Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Haɗaka.
Tare.
Maganar tahiyar haɗaka ta coalition.
Maganar tafiyar haɗaka ta coalition. Wato ya kake ganin wannan guguwar?
Kamar ana ganin irin guguwar kuce ta 2013 da kun ka haihi APC a Zamfara, irin ta ce ake gani, amma kamar ku yan APC an ce kuna ma tsarin gani gani.
A'a, duk ɗan APC da ya ce maka zai rena haɗaka, to ya mance mafari ne.
Shi an magana.
Baka isa ba kana ɗan APC ka ce haɗaka ba gobe ce, wannan magana banza ce. Don abin da a haɗarin haɗaka shi ne. Da yawa akwai ƴan fatinka wa'inda in shekarun Annabi Adamu za a yi suna jin nauyin su ƙetara a ce sun shiga wani fati. Misali, ɗan APC na asali na ƙware a halittacce, ba ɗan buga ɗan mulki da a ci duniya ba.
Ɗan a shigo da sama.
Yana mai nauyi yayi kawai kalalan ka ji ya faɗa PDP. Saboda duk kalaman da ba a so a faɗi mun riga mun faɗi game da su. Ka gane?
Eh.
Amma da an canza mata kala, an ka ce ba yanzu ba PDP take ba, coalition ne na kaza. To ba wani bai jin wuya ya faɗa, kuma ba abin kunya ba ne. Don haka cewa wai coalition ba zai tayar mana da hankali ba don muna da gwamnatin tarayya ko wani abu, to wannan ina ganin ba 'yan siyasa ƙwarai ka faɗi magana ba. Sai dai wanda kila
To amma ranka dai aka ji ko shugaban ƙasan ku zuwa taron da ya a jihar Nasarawa ya faɗa.
A to, ai
A misali, to in shi a matsayi ne na jagoran jam'iyya gaba ɗaya, wanda misali dai duk wanda ka APC da shi ya katin tun da shi a shugaba, ya buɗe baki ya ce kada a damu misali, coalition ɗin nan ba abin da za ta yi. Misali.
To kai ko ka taɓa ganin kwamandan yaƙi ya karaya? Ai kwamandan yaƙi ko ana ko da rauni yake ga jiki ne bai taɓa gwada ma ne cewa an samu matsala.
Mabiya.
Amma magana ta gaskiya, kowa ya san yadda siyasa ka tafi a Najeriya, to ya san coalition barazana ce ga APC.
To me ya zama ta barazana?
Abinda a zamanta barazana, mun yi sa'a duk yan jam'iyyun da aka gani waɗannan ne challenge ɗin masu ƙarfi irin su da PDP da Labour Party da irin su NNPP, duk an samu sun lalace, sun faɗa tsakanin su cikin gida ma ya ishe su.
da NNPP
Ana nan mun ɗauka cewa it's just a walk over, su ta can su yi ta faɗan su ko da zaɓe ka tawa mu can abin mu. To sai ga sun ciro da wata sabuwa.
Subhanallah.
Don haka dole a damu. Shi ma shugaban ƙasa ai kuma ba zai yi ba da irin shugaban ƙasa da su manyan mu ai ba zai yi su kuto hili su gwada maka cewa akwai matsala ba. Amma mu da tare da al'umma ƙasa ai mun san akwai matsala. Ko muna so dole mu fara mu gaskiya. Kuma yadda da ciwo shi zai sa ka ta neman magani.
To kamin ta ma tambayar kai.
Yau ina zuwa. Daga cikin matsalar da muka samu, ai kuskuren da muka yi gwamnatin mu ta APC, musamman ta yanzu da magana. Tahiya ta yi wurin misali mutum ne yana fama da ciwon malaria, amma sai ya tafi wurin biɗar rigakafin polio. Polio ga bai Kaga kamata a ce kai maganin malaria ka kayan ka zama bidan maganin ciwon da bai Kariya ce.
Ciwo daban magani. Da polio ma kariya ce.
To ita matsalar kenan. Yan matsalolin mu na cikin gida ya kamata mu mai da hankali mu gyare su. To in an ka gyara matsalolin cikin gida, to za ka ga duk wani coalition da za a yi bai iya mulku. Saboda ai coalition din sai ya zama waɗancan ne ka coalition. To dama ban kare su. To ko sun kwalata ba abin da su yi.
Yallaɓai, a mutane na ganin kamin ta jiwa ma tambaya strategy da yan coalition ɗin ga son su yaƙe ku da shi ba. Strategy ne na su yi instigating al'umma against wa'anga policies naku. Wa'anda yanzu in kana sauraron irin hirar su Rotimi Amaechi, irin hirar su El-Rufai, za su faɗi cewa wanganan ba magana ce ta ADC da APC ba, ko magana ta coalition da APC ba, magana ce ta yadda physical appearance na APC da performance ɗinta in terms of ƙaƙaba ma mutane talauci da wahalar da suke ciki, a ba su su da kansu su maka hukunci. Kamar suna so su yaƙe ku ne ideologically. Kuma kamar ga dukkan alamu mutane fa suna reasoning da su. Don baka denying don kana APC ka ce ba talauci, baka denying ka ce ba yunwa, baka denying ka ce rashin tsaron nan dai har yanzu is still a problem. To duk waɗanda abubuwan su suke magana cewa to a yanzu jama'a su adda saura su makansu hukunci tsakanin su da jam'iyyar APC.
Shi yasa da ce maka, saboda ko mu ai sadda mun kai namu coalition mun kai APC, ai mun yi amfani da namu dalilai da slogans namu, mun ka haɗa mutane sun ka baro PDP sun kai zaɓe. Muka kori PDP.
Kuma an ka karɓi ideology.
Kuma unfortunately irin mutanen da an kai wancan hulɗar da su, su ne annan yanzu ka sake kulla sabuwa.
su ne
Kaga dole akwai damuwa.
Wallahi gaskiya ne.
Dole duk wanda ya san ciwon kai ne ya san akwai damuwa. In dai dan siyasa ƙwarai ne. Don dan siyasa ƙwarai ba zai so ko mutum biyu ya rasa ba, balle al'umma.
Gaskiya.
Ka gani? Don haka amma abin yana iya zama mana alheri in disguise.
How?
Yauwa, yadda zai zama mana alheri shine idan su shugabannin namu sun tsaya sun dibi abun inda Tunda duk wanda ya buɗe baki ya ce ga laihinka, ai ya taimake ka. Ka samu dama ka je ka gyara, don wuri bai kule mana ba, shekara 2 kawai an kai. Ka gane? Ai an yi abubuwa ne, an yi su, an ce an yi su ne don a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Kuma an dama kayan a yi an ce ai za a sha wuya. To kamata ya yi yanzu a mai da hankali wurin raɗaɗin yadda zai canzawa, a fara ganin alfanu abin da an kai can ba. To in aka ga haka nan, mutane duk abin da wani zai faɗi ba za su dibe ba. Amma in kai ta tafiya, a'a ai daidai kake, baka kure, a shikenan ku za a tayi akan baka kuren. Amma su mutane suna ji ga jikinsu, kaga za su yi mahukunci.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder